Matakan tsira guda 10, duk wanda bai samu tsira ta nan ba to kawai asararre ne. Na farko shine nadama da istighfari. Babbar ƙofar da Allah ya buɗe maka shine ka yi nadama, ka yi istighfari, ka tuba iyafe ma. Shine hanya ta farko. Wannan nadama din, annadamu alama fata, ka yi nadama. Bayan ka yi nadama ka tuba, mataki na biyu da Allah ya sa zai maka gafara shine ka nemi gafara, ka ce na tuba Allah, ba zan sake ba. Hanya na uku, ka yi alhasanatul mahiya, ka yi kyakkyawan aiki da zai goge maka mummunanan ayyukan da kai a baya. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Waɗannan abun uku kai zaka wa kanka, da tuba, da istighfari, da aiki mai kyau da zai goge maka munana. Sannan akwai guda uku kuma da wani zai maka, shine addu'a. Ba mun tashi addu'a muna cewa Allah ya gafarta dukkan musulmi ba? Ai kaga wannan wani zai shiga ta nan zai samu aljanna. Shi akan kansa bai da dalilin shiga aljanna, Allah bai bashi ba, amma sai wani ya masa addu'a sai i gyaru sai ya shiga aljanna. Sannan na biyu kuma wani zai iya cewa na yi aikin waƙafi, na yi masallacin nan, ladan araba dukkan musulmi. Ko na yi rijiya, Allah ka ba da ladan ga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yanka rago biyu, ya ce wannan nawa ne, wannan kuma ga al'umma ta baki ɗaya. Ko kuma alkiyama ta tashi Allah ya ba da ceto, akwai wanda za a ba shi ceton mutum 70 shi kadai, a ce kawo mutum 70, an baka slot na mutum 70 ka kawo su shiga aljanna. To wani a nan zai ce shigo ciki, sai ya zama da kai a cikin wannan 70 din. Kaga wannan wani ne ya amfane ka da addu'arsa ko da sadakarsa wanda ya saka ka a ciki, ko kuma da me, da addu'arsa ko da sadakarsa ko kuma da cetonsa. Sannan akwai abu huɗu kuma da Allah ne yake maka su kai tsaye, shine ta ɗora maka musifa. Ko wannan musifa ai kankare zunubi ake da ita. Annabi alaihi salatu sai ce ko kaya ka taka sai Allah ya fai maka zunubi. Idan Allah yana nufin ka da alheri sai ga abubuwa suna ta samun ka marasa daɗi, Allah sai kankare maka zunubi ya ɗaukaka darajarka da su. Sannan na biyu, idan baka tuban ba kuma ka shiga cikin kabari da laifin, sai Allah ya kawo wasu musifu a kabari a goggoge maka laifinka da su. In ka tsallake nan ma baka ci a nan ba, a ranar alkiyama an tashi kuma akwai lokacin da wani zai biya ka da aikinsa. Shi yasa wani ya ce mai yin da mutane, mai gulma, mai annamimanci, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, amma ya zagi wancan, ya ci kuɗin wancan, ya ci mutuncin wancan, yema wancan kage, yema wancan shari. Ranar alkiyama zai ga ana watan dan aikinsa mai kyau ana bawa mutane. Wani yana zaune, wani ya ci naman ka, ya cuce ka, ya zalunce ka, sai a ta tattaro maka lada a baka ka wuce kawai. Sannan wani kuma sai ya shiga wutar, sai ya shiga wutar, sannan sai Allah ya ceto shi da rahmatu arhamur rahimi ko shafa'atu rabbil alamina. Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu. To wannan shine hanyoyi da mutum zai samu mafita a gurin Allah ta'ala. Sannan.